Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Asabar 4 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General Darmi Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara aiki ta kwanaki 2 a jihar Tillaberi, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga al'ummar yankin wanda suka fito da fifi domin yin wannan tarbe. Kafin ya isa a jihar Tilaberi, sai da ya tsaya a Karma, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga magabata na bariki da na gargajiya. A nan ne ma mai martaba sarkin Karma ya nuna musu albarkatun noman da suka samu na bana. Daga nan tawagar ta shugaban ƙasa ta tsaya a Sansanin Hausa, inda a nan ma ya samu kyakkyawan tarbe daga al'ummar yankin. Sannan ya tafi zuwa akan Jaja na sojawa, inda gwamnan jihar Tilaberi Kanar Maina Bukar tare da sojawa da suka musu rakiya suka isa a can. A jawabin da ya yi a cikin kankin na Jaja, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General Darmi Abdurrahman Tchiani ya musu jinjina bisa aiki da ƙoƙarin da suke yi, kuma ya ce su ƙara limka kuzari, su ƙara zake damtse don a cimma gurin da aka sa gaba a fannin sha'anin tsaro a jihar ta Tilaberi. Kuma ya yi ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa mutanensu a fagen daga. Sannan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darmi Abdurrahman Tchiani ya isa a jihar Tilaberi a Tribune, inda a nan ma al'ummar jihar ta Tilaberi ke jiran shi da fifi. A nan ne ma ya yi jawabi da Zabarmanci bayan an saurari jawaban gwamnan jihar Tilaberi da kuma na Ade na jihar ta Tilaberi.